100,000, in aka samu kayan gona, kowane buhun shinkafa zan baka shi a naira 20,000, kuma ka san da ce 30,000 ake sayar da shi, a 20,000 20 zan baka. Kai kuma da son banza sai ka ce to buhu 100 nake so, buhu 100 nake, tun da 20,000 20 ne, sai ka damƙa masa kuɗin kai tsaye. An gane? Salam sharaɗi ne malam, sai an irin wannan ramcen ba haramun ne ku rabu baka damƙa mai kuɗin ba. Dole sai ka damƙa masa kuɗin, kuma ya kasance kayan sai daga baya zai baka su, ba kai tsaye ba. In ya baka kai tsaye, wannan haram ne. An gane? Ba kai tsaye ba, kayan babu su a yanzu, sai bayan ya je ya yi mai noma, a ƙarshe in ya girbe zai zo ya baka abu. Wannan shine salam. To da sharaɗi ya kasance kuɗin an san kuɗin nawa ne, an san abincin kuma buhu nawa ne, kuma an san kuɗin abincin, kowane buhu nawa, akan nawa za ka saya, akan 20,000, akan 20,000. Kuma dole sai an ayyana abun, shinkafa ne ko hatsi ne ko dawa, kuma dole a san yawansa, buhu nawa ne, buhu 5 ne, tiya 10 ne, dole sai an ayyana. A gurin da za ka ba shi kuɗi sai kun ayyana wa'annan lamuran gabaki ɗaya, a san kuɗin nawa ne, a san abincin adadinsa, kuma dole ku sa lokaci, ku ƙayyade lokaci, kamar yadda za mu gani cikin hadisin ba, a ƙayyade mi lokaci. Ana na'am, ban ji ba. Jamaluhu, suka narkar da shi, azabuhu ba, kitsan ba, suka narkar da shi tukunan suka sayar da shi. Su suka ce ai kamar misalin tozon raƙumi daskararre ne ko ba ka ba? To ka san tawili suke son su yi Yahudu, suka ce tun da wannan daskararren bani mu narkar da shi ko zai zama halali. Da haka suka yi wannan dubarar. A san su dama 'yan dubaru ne malam, don haka Allah ya tsine su malam. Na'am, shine jamaluhu, ma'ana suka narkar da shi sannan suka sayar da shi. A haka din ma Allah, annabi ya tsine musu albarka. An karbo hadisi daga Abdullah bin Abbas ya ce qadima Rasulullah sallallahu alaihi Madina, manzon Allah ya zo garin Madina daga Makka, wa hum yuslifuna fi simar, suna ba da irin wannan ramcen cikin 'ya'yan dabino, as-sana was-sanatain was-salasa, mutum zai ba da ramce shekara 1, 2, 3 zuwa 3. An gane? Zai baka ramce, zai ce to gashi na baka kaza da kaza, a shekara ta kaza zaka ban buhu 100, sai a sa kuɗin, kowane buhu ga abin da ya tashi, kuma dole ya rage akan me yanda ake sayar da shi. Yanzu buhun shinkafa nawa ake sayar da shi wanda ba a surfa shi ba? 30 dai a ce. To shi sai ya zo ya ce maka 30 ake sayar da shi, amma ni akan 20 20 zan baka shi. Kai dama abin da ya kai ka da sayan ragin ne, ragin ne. Sai ka ce to na sai buhu 100, ga kuɗin su cash, sai ka bashi. Sai ku sa wa'adi, dole sai da wa'adi. Na'am.
Zan ba shi ko shi to ya damu da ko ne ba ko 10.
Eh, za ka bai sauran, kuma sauran ya jira, ya jira ba. Kuma bai halitta a yi a warware cikin wani abinci ba sai wannan abincin. Sai ya jira ka shekara mai zauwa, in kuma ka kyauta sai ka linka masa. Wannan ihsani ta ɓangaren ka. Na'am, da yanzu suna irin wannan ramcen cikin dabino shekara 1 zuwa 2 zuwa 3, sai manzon Allah ya ce da su duk wanda ya ba da irin wannan ramcen, an gane, falyuslif fi kailin ma'lum, ya kasance abincin sananne ne, buhu 10, buhu 15, dole a kayyade abincin. Wa waznin ma'lum, an gane, in ma awon shi ake ko in akan sikeli, a san sikeli nawa ne, sikeli 100 ne, 200, 300, ila ajalin ma'lum, kuma dole a kayyade ajalin, dole a kayyade ajalin, kuma a san kuɗin nawa ne, dole sai da wannan sharba. Ha, lokacin ta shi wannan ko gaggawa ne yake ko baya ganin da kyau ne a ra'ayta.